Birtaniya ta yi wa Isra'ila barazanar amincewa da ƙasar Falasɗinu muddin bata sauya taku a yaƙin da take a Gaza ba. Adadin waɗanda yunwa ta kashe a zirin Gaza ya haura 60,000. Shugaban ƙasar Ivory Coast Alassane Ouattara ya yi amai ya lashe kan alkawarinsa na sake takara wa'adi na huɗu. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce Birtaniya za ta amince da ƙasar Falasɗinu a watan Satumba matuƙar Isra'ila ba ta ɗauki matakai daban-daban a Gaza ba, ciki har da amincewa da tsagaita buɗe wuta. Yunƙurin da zai yi tasiri wani ɓangare na shirin zaman lafiya mai ɗorewa da Starmer ke gabatarwa ya zo ne bayan da shugaban na Birtaniya ya kira majalisar ministocinsa daga hutu a cikin gaggawa domin tattaunawa akan wato taɓarɓarewar al'amura a yankin da ke cikin talala. Wannan dai yana zuwa ne bayan da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sanar da wato matsayarsa a makon jiya na cewa Faransa za ta amince da ƙasar Falasɗinu a hukumance a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a watan Satumba, inda kallo ya koma kan sauran ƙasashe kamar Jamus. Adadin waɗanda suka mutu a zirin Gaza ya haura 60,000. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce wato yanayin da ake ciki a zirin na Gaza shine mafi munin yanayi na yunwa da ake fuskanta a duniya a halin yanzu, wanda ke barazana ga rayuwar mutane miliyan 2, ciki har da mata da ƙananan yara. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wato abinci kaɗan ne da sauran kayayyakin agaji ke shiga Gaza. A yanzu haka dai Amurka na shan matsin lamba a kan ɗaukar matakan gaggawa yayin da tallafin da take ba wa wato Isra'ila ta fuskar soji ke raguwa a cikin sauri. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya gana da sarkin Jordan Sarki Abdullah na biyu a birnin Berlin a ɗazu, kwana guda bayan da Jamus ɗin ta sanar da matsayarta na fara yiwuwar kai kayan agaji zuwa Gaza da taimakon Jordan. Shugaban Amurka Donald Trump na neman sabon tattaunawa da Koriya ta Arewa a kan shirinta na nukiliya, inda ya koma kan yarjejeniyar kai tsaye da ake gani wanda aka gani a wa'adinsa na farko. Duk da cewa gwamnatin Trump na son Koriya ta Arewa ta yi watsi da shirinta na nukiliya domin samun sassaucin takunkumai daban-daban da Amurka ta lafta mata, amma babu wata yarjejeniya da aka cimma tsakanin ɓangarorin guda biyu. To sai dai a nata ɓangaren gwamnatin Pyongyang ta gargaɗi Washington cewa tun wuri ta yi watsi da duk wani yunƙuri na kawo ƙarshen shirinta na ƙera makaman nukiliya. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban ƙasar Ivory Coast Alassane Ouattara ya tabbatar da aniyarsa na sake takarar shugaban ƙasa wa'adi na huɗu a zaɓen ƙasar da ke tafe a watan Oktoba. Matakin na zuwa ne bayan da majalisar dokokin ƙasar suka wato ta sauya kundin tsarin mulkin ƙasar da cire wa'adin shugaban ƙasa. Shugaba Ouattara mai shekaru 83 a duniya ya yi alƙawarin cewa ba zai sake takara ba bayan cin zaɓensa a wa'adi na uku a shekarar 2020. Sai dai shugaban ya lashe amansa ne bayan mutuwar wanda zai gaje shi, Firayim Ministan ƙasar Ahmadu Gon Coulibaly. Rahotanni daga Luanda, babban birnin ƙasar Angola, na cewa mutane huɗu sun mutu an kuma kama sama da mutane 500 bayan barkewar zanga-zangar adawa da tsadar kayayyaki sakamakon ƙarin farashin man diesel da gwamnatin ƙasar ta yi da har kaso 30 cikin 100. 'Yan sanda sun ce ɗaruruwan masu bore da suka shiga hannu na da alaƙa da wuce gona da iri ta hanyar fasa shagunan mutane da sunan ganima tare da lalata ababen hawa da toshe manyan titunan ƙasar. Ana yawan zargin jami'an tsaro a ƙasar Angola da murƙushe masu zanga-zangar adawa da tsarin gwamnatin ƙasar, wacce jam'iyya ɗaya tilo ta shafe shekaru 50 tana mulki tun bayan samun 'yancin kan ƙasar shekaru 50 da suka gabata daga Turawa. Labaran duniyar kenan.
A gaida Abdurrahim Hassan wanda ya fassara ya kuma karanto mana labaran duniya a nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau, ba da cewar shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz Ya yaba rawar da Jordan ke takawa wajen warware rikicin da ke gudana tsakanin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza. A Najeriya, gwamnatin jihar Katsina ta ce 'yan bindiga sun kashe matasa da ta ɗauka aikin ba da horo a jihar sama da guda 100. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko ba mu soma da nan Jamus. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yaba rawar da Jordan ke takawa wajen warware rikicin da ke gudana tsakanin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza. A yayin da yake magana a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da Sarkin Jordan Abdullahi na biyu a birnin Berlin. Merz ya ce ƙasar Jamus ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya tare da magance mawuyacin hali na rashin abinci da mazauna zirin Gaza ke fama da shi. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Friedrich Merz ya taɓo dukkan fannoni da suka shafi rikicin yankin Gabas ta Tsakiya a taron manema labarai na haɗin gwiwa da ya gudanar da Sarki Abdullah na Jordan a birnin Berlin, kama daga hanyoyin cimma yarjejeniyar zaman lafiya har zuwa lokacin da ya kamata a samar da 'yantacciyar ƙasar Falastinu. Ko da yake shugabannin biyu na da yaƙinin samar da hanyoyin tattaunawa domin sulhunta rikicin da ke tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Amma shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz na fifita batun tsagaita buɗe wuta da kuma sako mutanen da aka yi garkuwa da su a zirin Gaza da kuma kwance ɗamarar yaƙin Hamas. Sannan yana ganin cewa amincewa da ƙasar Falastinu ba shine abin da ya fi dacewa a yanzu ba.
Ziel der Bundesregierung sind Frieden und Sicherheit für die Menschen.
Ya ce manufar gwamnatin tarayyar Jamus ita ce zaman lafiya da tsaro ga al'ummar Isra'ila da ma dai yankin baki ɗaya. Muna da yaƙinin cewa tattaunawar sulhu tsakanin ɓangarorin biyu ita ce mafi kyawun damar cimma wannan burin samar da ƙasashe biyu watan wata rana. Sai dai a halin yanzu ba mu ɗauki amincewa da ƙasar Falasɗinu a matsayin matakin da ya dace ba. Wannan na iya zama ɗaya daga cikin matakai na ƙarshe akan hanyar tabbatar da mafita ta ƙasashe biyu. Dangane da haka ne gwamnatin Jamus ba ta shirin amincewa da ƙasar Falasɗinu cikin gaggawa.
Einen palästinensischen Staat anzuerkennen.
Amma shugaban na gwamnatin Jamus ya ce abu mafi a'ala a yanzu haka shine kuɓutar da al'ummar zirin Gaza daga mawuyacin hali na ƙarancin abin sawa a bakin salati da suka samu kansu a ciki, saboda jan kafa da Isra'ila ke yi wajen barin kayan agaji su isa gare su. Hasali ma dai ya tabbatar da aikawa da jiragen dagon kaya guda biyu zuwa ƙasar Jordan domin raba kayayyakin agaji ga dubban Falasɗinawa da ke cikin halin wahala a zirin Gaza.
Für uns steht im Vordergrund, überfällige erste Schritte zu den dringendsten Fragen.
Merz ya ce mu fifikonmu shine cimma matakan farko da suka dace akan al'amuran gaggawa. Da farko dai ana buƙatar tsagaita buɗe wuta a Gaza a yanzu. Dole ne a sako waɗanda aka yi garkuwa da su, ciki har da 'yan ƙasar Jamus. Dole ne a kwance ɗamarar Hamas. Na biyu, dole ne Isra'ila ta gaggauta inganta yanayin jin kai a Gaza. Don haka muna maraba da matakin farko da gwamnatin Isra'ila da Firaminista Netanyahu suka ɗauka. Amma dole ne a samu ƙari. Muna aikin haɗin gwiwa kan raba kayayyakin jin ƙai. Ministan tsaro Pistorius ne ke gudanar da aikin tare da takwaransa na ƙasar Jordan. Muna godiya da haka.
Pistorius stimmt sich dazu mit seinem jordanischen Kollegen ab. Dafür danken wir.
A nasa ɓangaren, Sarki Abdallah na Jordan ya gode wa Jamus bisa goyon bayan da take baiwa ƙasarsa, tare da jaddada wajibcin yin aiki tare domin ganin kawo ƙarshen yaƙin da ke ƙara ruruwa tsakanin Isra'ila da Hamas. Sarki Abdallah ya ce dole ne a ci gaba da matsawa Isra'ila lamba domin ta gaggauta jigilar kayayyakin agaji zuwa Gaza da nufin kare al'umma daga yunwa da kuma kawo ƙarshen yaƙin.
Israel's war on Gaza must stop.
Sarki Abdallah ya ce yaƙin Isra'ila ya kamata ne a daina shi. Taɓarɓarewar ayyukan jin kai da ke bayyana a Gaza ta kai matakin da ba za a iya kwatantawa ba. Hotunan yara masu fama da yunwa a Gaza sun fusata duniya baki ɗaya. Idan muka bari wannan hali ya ci gaba, zai taɓa imaninmu. Ƙaruwar yunwa da wahalhalu tsakanin fararen hula ya kamata ya tilasta wa ƙasashen duniya ɗaukar matakai cikin gaggawa.
To act with urgency.
Shugaban gwamnatin Jamus da ke zama ɗaya daga cikin masu goyon bayan Isra'ila a yaƙin da take da ƙungiyar Hamas ya bayyana cewa zai haɗa gwiwa da Faransa da Burtaniya wajen turawa da ministocin harkokin wajensu zuwa Isra'ila a ranar Alhamis mai zuwa domin ci gaba da shawarwarin tsagaita buɗe wuta tsakanin ɓangarorin da ke faɗa da juna.
A kai da Muhammad Awal Balarabe, yanzu kuma sai jigon rahoton nan.
Ministoci da manyan jami'an gwamnatin Najeriya sun halarci taron masu ruwa da tsaki daga Arewa da sarakunan yankin wanda gidauniyar Sir Ahmadu Bello ta shirya a Kaduna, domin bayyana ayyukan da Tinubu ya gudanar wa al'ummar yankin cikin shekaru 2. Daga Kaduna wakilinmu Ibrahima Yakubu ya aiko mana da ƙarin bayani.
That Mr. President has also said that we should encourage and continue to explain to you. The list is growing over 60 already I have mentioned.
Alhaji Muhammad Idris kenan, ministan watsa labarai na Najeriya, yayin da yake gabatar da kusoshin gwamnatin tarayyar Najeriya da suka halarci taron kwanaki 2 da aka buɗe na masu ruwa da tsaki daga jihohin arewacin Najeriya domin bayyana yadda gwamnatin shugaba Ahmed Tinubu ke gudanar da ayyukanta na cikin shekaru 2 da suka gabata, wanda gidauniyar tana da Ahmadu Bello Sardauna Sokoto ta shirya irinsa na farko da zumar dai bayar da wata dama ta fahimta da gane tafiyar sabuwar gwamnatin, a cewar shugabar gidauniyar da suka shirya taron, Injiniya Abubakar Gambo.
To, dalili shine shi shugaban kasa da gwamnatinsa sun yi shekara 2 akan karagar mulki, kuma idan baka manta ba 2022 sun zo nan a lokacin shi shugaban kasa da kansa a matsayin dan takara, mun kira shi ya zo ya yi alkawura. To muna gani tun da sun shekara 2 akan mulki yana da kyau mu kira su su zo su yi mana bayani. Na farko, alkawuran da suka ɗauka sun cika? Sannan na biyu, akwai duk matsaloli da muke ta faɗa ba arewa kaɗai ba, Najeriya gaba ɗaya, yaya me suke fama, me suke ciki da sauransu. To wannan shine dalilin da ya sa muka kira su, kuma muna musu godiya saboda sun yarda sun amince sun zo.
Babu shakka dai a cikin waɗannan kwanaki 2 akwai muhimman abubuwan da ake son cimma da za a bayyana wa al'umma dalla-dalla domin gane yadda gwamnatin ke gudanar da ayyukanta da kuma canza tunanin cewa gwamnatin ta fi fifita can wani yanki fiye da wannan yankin. Lamarin da ya sanya a wannan lokacin arewan ta tattaro dukkanin ƙungiyoyinta maza da mata domin zama wannan kwanaki da za a yi, in ji Injiniya Abubakar Gambo.
Burin da muke so mu cimma shine arewa ya kasance gata ga gwamnati ko ga arewa ga jami'an gwamnati. Duk tambayan da ya kamata a yi musu, a yi musu, su ko bayanin da ya kamata su yi, su yi mana. Kamar yau mun ɗauki fanni ne guda ɗaya muna tattaunawa a kai, wato na tsaro. Shi za a yi daga yanzu har bayan nan gobe in Allah kai mu za mu dawo. Akwai fanni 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 guda huɗu wanda za a ɗauka. Fanni na farko a gobe shine na tattalin arziki. Kamar yadda kaga tim yanzu jami'ai da ministoci da sauransu su tara a fannin tsaro, haka gobe shi ma insha Allah za a samu jami'ai su tara daga federal government wanda za su yi bayani. Bayan wannan akwai agriculture, harkar noma da kiwo, livestock, su ma za su yi mana bayani.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa Muhammad Inuwa Yahaya bayyana da cewa
Through democracy and good governance.
Ya ce zama irin wannan na nuna yadda mulkin demokradiyya ke samun ɗaukaka da kuma yadda al'umma ke da 'yancin sanin yadda gwamnati ke gudanar da harkokin mulkinta, inda kuma ya bayyana ayyuka daban-daban da gwamnatin ta gudanar waɗanda suka jibanci na inganta noma, tattalin arziki da ilimi da sauran harkokin sufuri domin inganta rayuwar talakawa.
Are not a one-way traffic.
Kasidu daban-daban ne da aka gabatar da kuma irin nasarori da gwamnatin ta samu. A cikin waɗannan kwanaki 2 dai da aka fara daga yau za a gabatar da dukkanin ayyukan da ta yi. James Mobile Wuye na daga cikin ƙungiyoyin malaman addinai da suka halarci wannan taro.
A taro dai gwamnati ta nuna cewa ga ma'auni ga 'yan arewa, ku ba 'yan uwanku lissahin aikin da kuke yi. So zuwan su ɗinnan kuma sun zo yanzu sun lissafta mana ababa masu kyau da suka yi. Muna fatan lokacin da za mu yi tambayoyi za mu samu amsoshi.
A gobe ne dai ake sa ran kammala taron inda za a gabatar da dukkanin ayyukan da gwamnatin ta yi. Fatar al'umman arewacin Najeriya shine na kawo ƙarshen dukkanin tashe-tashen hankula da ke neman hana yankin ci gaba. Ibrahima Yakubu, sashen Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To dangane da wannan taro ta wayar tarho na tattauna da Dr. Tukur Abdulkadir, wani mai yin fashin baki a kan al'amuran siyasa da ke a tarayyar ta Najeriya, domin jin yadda yake kallon wannan taro.
To, ina ganin za a kalli abin ta fuskoki da yawa ne. Ko dai akwai waɗanda suke da manufa na su nuna mashi cewa duk da ana koke-koke daga arewacin ƙasar nan na yadda yake gudanar da kusan ake gana ake fifita waɗanda ko ƙabilarsa ba kamar a baya ba. Suna ganin cewa yana da kyau a nuna mai cewa ba kowa ya da wannan ba ƙila. Kuma don wasu samu shiga, kuma ana ta batu ana raɗe raɗin cewa kila ba lallai ya tafi da mataimakin shugaban ƙasan shi ba, shi Alhaji Kashim Shettima ba misali. Wala Allah kuma cikinsu akwai waɗanda suna da gamsuwa cewa lallai akwai abubuwa da ake yi da ba daidai ba, kuma suna ganin yana da kyau Na ɗaya dai su nuna sun yi farin ciki na abubuwan da aka yi da nasara. Na biyu kuma a nuna cewa akwai buƙatar duk da an yi waɗannan abubuwa na wanda ba a so ba ko kuma wajen fifita jinsinsa ko inda ya fito, musamman jiharsa a wajen mukamai, to yana da kyau shi dai karatun ta natsu domin zaɓe ya kusa. Saboda haka abubuwan da ya kamata a yi na gyare-gyare domin samu nasara.
Wani jigo na 'yan siyasa a arewacin Najeriya kwanan baya ya fito ya ce gwamnatin ta Tinubu ta mai da arewa baya. Alhali yanzu ga gwamnonin arewacin suna maganar irin ci gaban da gwamnatin ta Tinubu ta samar wa arewa.
Akwai batutuwa da ya kamata a yi la'akari da su a haka. Na ɗaya dai shi wannan ɗan siyasa da kake magana, tsohon gwamnan jihar Kano, kaga babban jagora ne na adawa. Saboda haka kuma shi ɗan adawa kullum ya kamata ya amfani da kurakuran waɗanda suke mulki ne ko don ya samu nasara ko kuma don ya jawo hankalinsu. Don yana da kyau a ce dama demokaradiyya ba ta ginuwa sai da adawa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai abubuwa da yawa na zarge-zarge, wasu gaskiya ne wasu kuma ba gaskiya ne ba. Ka kalli misali daga Kaduna zuwa Saminaka zuwa Jos, aiki ne da aka fara shekara da shekaru, a fara a watsar, a fara a watsar. Daga garin Saminaka zuwa Jos bai wuce minti 40 ba, amma yanzu kana buƙatar wajen awa 3 baya ga haɗarin da ke tattare da motarka. In ka kalli hanyar da ke tsakanin misali daga Jalingo ko ma daga Numan misali zuwa Jalingo, ka kalli sauran wuraren kuna na ƙasar nan da kudanci da arewaci, ka duba hanyoyin da ke tsakanin da suka haɗa jihar Niger da jihar Kwara da tsakanin Kaduna da Birnin Gwari, duk abubuwa ne waɗanda misali ya kamata a ce me yasa ba za a kammala ayyukan da suke ƙasa ba.
Gashi ka bayyana abubuwa da dama masu mahimmanci waɗanda aka fara ba a ida ba kuma a ƙarƙashin wannan gwamnati. Ga waɗannan gwamnoni suna magana an samu ci gaba. Shin wataƙila wani zai ce akwai rashin kishi na jihar ko kuma yankin a kan yadda ake son jam'iyya ko kuma shugaba?
Ba zan ce rashin kishi ba kawai, wala Allah akwai kwaɗayin son kai da suke da shi, kamar yadda shi ma wancan da kai magana da shi ɗan adawa shi ma na da ra'ayin shi. Domin ni yadda nake kallon siyasar ƙasar nan, ko ɓangaren kudu ne ko arewa, ni abin da na ɗauka kashi 99 cikin ɗarinsu sun fifita kansu da 'ya'yansu ne da surukansu. Saboda haka wani lokaci siyasar ɓangaranci ko ƙabilanci wani lokaci ba lalai ne ya zamanto da gaske ake ba.
Amma rufa bayan na gwamnonin na arewacin Najeriya wasu alƙalma ne na nasarar shi Tinubu ga zaɓen na shugaban ƙasa.
Idan gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu da jam'iyyarsa suka tashi tsaye suka magance wasu abubuwa na ƙorafi da ake kallo a yau, misali aka daina fifita, kaga duk abin da zaka faɗi a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Buhari, kaga na ɗaya dai ba za ka ce Fulani ne aka fifita a gwamnatinsa ba, ba za ka ce yare ne na Bahaushe aka bi, a'a ka iya cewa 'yan arewa da yawa sun samu hannan haka ne. Misali yanzu kaga lokacin da yake shugabanci kaga akwai hukumomi da yawa kamar hukumar custom, kaga ai dan arewa ne amma yana cikin tsirarun kabilu, Kanar Hamid Ali daga jihar Bauchi, ba Fulatani ba ne ba Bahaushe ba. In ka kalli shugaban hukumar tara haraji a wannan lokaci mutumin jihar Niger ne, kaga ba nufe ne, ba za ka ba Fulatani ba ba Bahaushe ba, amma yanzu kaga abin da yake faruwa.
Dr. Tukur Abdulkadir kenan, wani mai sharhi akan al'amura na siyasa a tarayyar Najeriya, wanda kuma shine cikamakin jegon rahoton nan. To a Najeriya dai gwamnatin jihar Katsina ta ce 'yan bindiga sun kashe matasan da ta ɗauka aikin ba da horo a jihar sama da guda 100 da jami'an 'yan sanda da sojoji fiye da 30 duk da ƙoƙarin da suke na kare rayuka da dukiyoyin al'umma na jihar. Akan haka gwamnatin jihar ta tanadi sabbin matakai a yankin domin fatattakar 'yan bindigar, kuma wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana da ƙarin bayani.
Bayanin kashe matasan da jami'an tsaron na kunshe ne cikin wata sanarwa da ma'aikatar tsaron jihar ta fitar, wanda kwamishinanta Dr. Nasiru Mu'azu Dan Musa ya sanya ma hannu, inda sanarwar ta ce gwamnatin jihar na ci gaba da ƙoƙarin samun nasara a yaƙi da take da 'yan bindigar, wanda hakan ne sanadiyar halaka waɗannan matasa da ma jami'an tsaron. Ga ƙarin bayanin da kwamishinan tsaron yema DW.
Cikin shekara 2.5 mun rasa 'yan community watch ko sun yi 100 suna jiya can ƙauyukan su, suna jiya suna kare abu su barayi nan zo shigo saboda faɗa da ake da bata kashi. 'Yan sanda guda 34 suka rasu kan wannan saboda bata kashi da ake da to kaga ka diba ka ga ma jami'an tsaron da kawai aka rasa, sojoji su ma haka da yawa su mutu. To ka diba ga jami'an tsaron da aka rasa ta wannan hanyar domin a kare rayuwar mutane, dukiyoyi kuma ana kashe dukiya kullum cikin sayan kayayyaki.